Da soja suka kai a mahaƙar Tamu, hukumar kare hakkin ɗan adam ta CNDH ta kafa wani kwamitin ƙwararru domin gudanar da binciken da zai ba da damar zakulo gaskiyar lamari sakamakon dambarwar da ta ɓarke a tsakanin masu cewa ɗaruruwan mutane ne suka hallaka sanadiyar lugudan wuta, da ɗaya gefe waɗanda suka aminta cewa mutane bakwai ne suka rasu, wasu 25 suka ji rauni, kamar yadda hukumomi suka sanar. Binciken na tsawon kwanaki 10 ya tabbatar da soja sun yi ɓarin wuta a kusa da wannan mahaƙa, sai dai girman barnar da abin ya haddasa bata kai yadda aka yi ta yayatawa ba. Madam Kako Hajiya Fatima ita ce mataimakiyar shugaban CNDH.
Cikin wannan bincike na ramu an samu mutum biyu da suka mace a ciki, su kuma mace da suka yi ba halbe su ne aka yi ba, rishin iska a cikin wannan ramu yasa suka mutu. Matattu shidda su ne aka kashe buskan wannan halbi, aka shi mutum guda ciwo, mutumin nan guda a likita shi ma ya mutu. Sai aka samu kenan gawa bakwai, haɗi da gawa biyu da hukuma ta kare hakkin na adam ta ɗebo, ya zama mutum tara da suka mutu. Buskan mutum 25 da suka ji ciwo, biyu sun mutu, shine muka samu gawa 11 wanda suka mutu buskan wannan yanayi. Mutum 23 da suka ji ciwo sun samu magani a nan hospital.
Hukumar ta ce sun sami izinin tattara takardun mutanen da harin na mahaƙar Tamu ya ritsa da su domin a biya su diya.
Mun ce ma al'ummar ƙasar Tamu, duk wanda yake da tambayi a ido da majan shi su yi dosiye su kawo, tun da shugaban ƙasa, Son Excellence Monsieur le Président de la République Bazoum Mohamed, ya ce in akwai abin da za a ba a wannan mutane ya ɗauka da zai indemnizan su.
Dama tun a ranar farkon bayyanar labarin samaman da jiragen sojan Nijar suka kai a mahaƙar Tamu, jami'an fafutuka suka matsa lambar ganin an samar da haske. Ilyasu Bubakar na ƙungiyar Rotab na daga cikin waɗanda suka yi wannan gwagwarmaya.
Saura mun gamsu, amma mahi yawa ba mu gamsu ba, saboda har yanzu akwai ayar tambaya da wasu labaru da ya kamata a ce sun hiddo da ba su hiddo ba, kuma wannan labarun su ne muke so har yau hago muna bi sau da kafa sai an hiddo.
Haka dai ita ma gamayyar ƙungiyoyin 'yan Sosande a ta bakin shugabansu Abdullahi Saidu ke cewa binciken na CNDH ya rago.
Kulliya bata biya kuɗin sabuni har da yanzu da sauran su yi aikin su yanda suka ke iya yin shi. Yanzu ma ne bincike za ya hara, kuma aikin da muke na muna yi ba wannan dan wannan an hidda wannan takarda shine za ya sa muke to shikenan.
Hare-haren da aka kai wa jami'an tsaro a tashar bincike ta Tamu a ranakun Asabar 22 ga watan Oktoba da Lahadi 23 ga wata, waɗanda suka haddasa mutuwar 'yan sanda biyu da jikkata guda tare da sace makamai ne yasa jiragen soja suka yi ruwan wuta akan wasu rumfunan da aka hango 'yan ta'adda suna ƙoƙarin ɓoye makaman da suka sata. Lamarin da ya firgitar da masu haƙar zinare, wasu suka tsere, saura suka ɓuya a rijiyoyin zinare.